Taken hudubarmu na yau shine magana akan yadda ake yin ceto. Idan Allah kai mu sati mai zuwa, za mu ji kuma waɗanda suke laifinsu ya fi ƙarfin ba tanar da musu gafara ba, sai sun shiga gidan wuta, sai sun ɗanɗana wuta, sai sun sha wuta kafin daga baya kai su gidan aljanna. Muna fatan Allah ya tsare mu da zama daga cikinsu. Laifukan da ba na mutum ba, an gane? A baya mun yi magana kan cewa duk laifin da ɗan adam ya ma ɗan uwansa, ya cutar da shi, ko ya ci dukiyarsa, ko ya taɓa mutuncinsa, ai mun ji za a biya ko? To yanzu wani laifi ake cajin mutane da shi? Shine laifi na karya doka. Laifi na karya doka a kansa ne ake magana na cewa za a kai mutane wato gidan wuta ko za a musu hukunci. Misalin da zan ba wa nan shine, yanzu idan mutum ya yi laifi aka kama shi a kai shi gurin 'yan sanda, kun ga laifi biyu za a caje shi a yi. Akwai laifin wanda tsakaninsa da abokin rigimar shi, akwai kuma laifi na hukuma. Haka ne? Yanzu da ka kai mutum police station, kun samu saɓani, kai ƙaran shi, aka kira shi aka sasanta ku, tare za ku tafi? Eh, ba tare za ku tafi ba. To yanzu an warware naka, saura na me? Saura na hukuma. Sai ya ga oga, sai an warware na hukuma tukuna. To laifin lahira ma haka ne, na lahira ma haka ne, na shari'a musulunci haka ne. Yanzu idan mutum ya buge mutum da mota ya mutu, me zai yi? Zai biya diya ga yan uwan mamaci, kuma ga dokar lahira na Allah kuma zai mai zai azumin wata 2. An gane? Duk laifi yana da hukunci biyu, duk yana da hukunci biyu. Shi Allah da ya sa doka ka karya, to shi ma sai ka fuskanci hukunci, sai ka fuskanci hukunci kuma na haƙƙin ɗan uwanka. To wannan shi ne ake kai mutane wuta a kansa. Idan ka aikata laifi, to wannan aikata laifin da ka yi, to karya doka ne, to a kansa ne ake mutane hukunci a ranar lahira. Waɗanda Allah Maɗaukaki zai ceta da farko su ne ashabul arafi. Mun ji a baya cewa akwai ashabul arafi, waɗansu mutane da aikinsu na lada da zunubi ya zama daidai wa daida. Gani su ba a nan za ka sa su ba, ba a nan za ka sa su ba, dole sai wani abu ya biyo baya. To wannan Allah zai musu alfarma, zai ce to ya ba su dama, ya cece su su tafi gidan aljanna. Saboda haka su ne na farko waɗanda Allah ke ba su ceto. Sannan kuma Allah kan ba da ceto ga mutumin da la ilaha illallah ɗinsa take da ƙarfi sosai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labarin cewa wani mutum ya zo gaban Allah, ga tarin zunubai tsibi-tsibi a gaban, an zo an jirgi a gaban shi, amma kuma bai da aikin lada da yawa. Allah maɗaukaki ɗauko la ilaha illallah ɗinsa, saboda irin ikhlasin da ya yi a cikin la ilaha illallah ɗinsa, Allah ya ce ai kana da la ilaha illallah. Ya ce Allah, to yanzu ya za ka comparing wannan da wannan? Ce a ka tsaya ka gani dai. Da aka ɗaura a sikeli, sai ga la ilaha illallah ya rinjaye wancan zunuban, saboda girman ikhlasi da ya faɗa a cikin la ilaha illallah. Saboda haka yan uwa, aikin alkhairi yana sa Allah maka mutum ceto. Ubangiji maɗaukaki ya ceci wani mutum kawai domin saboda ya sare saiwa akan hanya kar ta cutar da mutane. Allah maɗaukaki ya cece shi. Allah maɗaukaki ya ceci wani ɗan kasuwa wanda yake yana da zunubai da ya kamata a kai shi gidan wuta, amma saboda mutum mai rangunta ma mutane, yana da tausayi, baya matsa ma kansa akan sai ya ci riba da yawa, yana tausaya ma jama'a, aka auna aikinsa aka ce sai ya je wuta. Ubangiji ya ce ya yi masa ceto.
Ba sai ya je wutan ba. Saboda me? Saboda irin yanda shi ma yake tausaya ma wasu. Saboda haka yan uwa masu girma, wannan su ne ceton Allah subhanahu wata'ala a filin alkiyama kafin a tafi gidan wuta.